Bayan dogon yaƙe-yaƙe da suka girgiza ƙasar alƙawari, bayan rushe ikon manyan sarakuna da karyewar haɗin gwiwar ƙabilun da suka tsaya musu, Bani Isra'ila suka shiga wani sabon zamani. Wannan ba zamanin takobi ba ne kamar da, ba kuma zamanin gudu daga maƙiya ba ne. Zamani ne na tsayawa da duba abin da aka samu da tsara yadda rayuwa za ta ci gaba da tafiya. A wannan lokaci ne Annabi Yusha'u alaihi salam ya fahimci cewa nasara ba ta tsaya kawai a cin yaƙi ba, sai an iya kafa adalci, tsari da zaman lafiya a ƙasar wadda Allah ya ba su. A wannan lokacin ƙasar ita ce ƙasa mafi girma da tsarki tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, wato ƙasar Kan'ana. Sai dai daga baya ta lalace da zalunci da shirka. Bani Isra'ila sun kafa sansani a wani wuri da ake kira Shilo. Wuri ne mai tsarki da aka tsayar ya zama alama domin tunawa da Allah da kuma zama cibiyar shari'a da shawara a wannan lokacin. A nan ne Annabi Yusha'u alaihi salam ya tara shugabannin ƙabilu, dattawa da wakilan jama'a. Ba taro ne na murna kawai ba, taro ne na sauke nauyi da alhaki. Domin garuruwan da aka ci da wahala, dole ne a raba su cikin gaskiya da adalci, ba tare da zalunci ko son kai ba. Rabon ƙasashe ba aiki ba ne mai sauƙi, domin kowace ƙabila tana da tarihi kuma tana da jarumai da suka zubar da jini a fagen fama, sannan tana da burin inda za ta zauna ta ci gaba da rayuwa. Annabi Yusha'u alaihi salam bai bar wannan aiki a hannun ra'ayi ko ƙarfin ƙabila ɗaya ba. Abin da aka yi shi ne, an koma ga abin da Allah ya umarta tun farko, wato ta hanyar yin ƙuri'a, domin a kawar da shakku, husuma da gaba a zukatan ƙabilun. Wannan hanyar ta tabbatar wa kowa cewa ba mutum ne ya raba ƙasar ba, Allah ne da kansa ya raba ta. Ƙabilar Yahudawa ita ce ta fara karɓar rabonta domin ita ce mafi yawa da kuma ƙarfi a wannan lokacin. Garin da aka bata yana da faɗi, amma ba duka yankin garin ne aka tsarkake shi ba. Har yanzu akwai ƙananan garuruwa da mutanen Kan'ana ke zaune a ciki ba a yaƙe su ba. Wannan ya nuna cewa rabon ƙasa ba yana nufin ƙarshen gwagwarmaya ne ba, sai dai yana nuna an shiga wani sabon nau'in gwagwarmaya ne, wato gwagwarmayar zama tare da maƙiya da rayuwa cikin jarabawar imani. Bayan ƙabilar Yahudawa sai ƙabilar Efraim da Manassa, waɗanda tsatsansu suke tafiya zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salam, su ma suka karɓi nasu rabon. An ba su garuruwa masu albarka, masu cike da tsaunuka da filaye, ƙoramu. Sai dai sun yi ƙorafin cewa ƙasarsu ta yi ƙanƙanta, amma Annabi Yusha'u alaihi salam ya tunatar da su cewa ƙarfi baya cikin faɗin ƙasa kawai, yana cikin himma ne da jajircewa. Ya ce musu su tashi su share dazuzzukan garinsu, su fatattaki sauran maƙiya, domin riƙe gari baya yi ga mai kasala. Sai kuma sauran ƙabilu, su ma kowa da rabonsa, kowa da iyakokinsa. Sai kuma ƙabilar Lawiyawa, su an ware musu unguwanni ne a cikin kowane birni daban-daban domin su zama masu koyarwa ta addini, masu tsayawa kan shari'a, kuma su zama masu tunatar da jama'ar kowane gari a kan dokokin Allah. Wannan tsari ya nuna cewa rayuwar Bani Isra'ila ba za ta tsaya kan noma da kiwo ba kaɗai, ana so su kasance masu ibada, ilimi da tsoron Allah a koda yaushe. Daga wannan rana, kowa ya tafi ya ci gaba da rayuwarsa a garin da aka bashi. A wasu wurare, Bani Isra'ila sun zaɓi barin mutanen Kan'ana su zauna tare da su a cikin garinsu, maimakon su fitar da su gaba ɗaya daga garin. Wannan kuma shi ne ya haifar da sabbin ƙalubale na haɗuwar al'adunsu da na asalin mutanen garin, da shigar ɗabi'u na bautar gumaka da sakaci ga bin dokokin Allah. Wannan ba lokacin yaƙin takobi ba ne, wannan yaƙi ne na zuciya, yaƙin imani da ruhi. Annabi Yusha'u alaihi salam kuwa Ya lura da wannan barazanar tun da wuri, saboda haka ya dinga zagayawa garuruwan ƙabilun yana tunatar da su, yana cewa ƙasar da suka shiga ba mallakarsu ba ce ta ƙarfinsu, amana ce daga Allah. Yana jaddada musu cewa idan suka manta da Ubangiji, suka bi gumaka, ko suka yi zalunci ga junansu, to ƙasar za ta zama musu jarabawa a maimakon albarka. A wannan babi na rayuwar Bani Isra'ila, sun fara gina garuruwa, suna noma gonaki, gina iyalai da tsara rayuwar yau da kullum. Amma a ƙarƙashin wannan sabon tsari, akwai jarabawar tsayawa kan gaskiya a lokacin wadata. Wannan ita ce jarabawar da ta fi kowace wahala, domin mutane da dama kan manta da Allah ne a lokacin da suka sami wata wadata ko natsuwa. Raba garuruwa da ci gaba da rayuwar kowace ƙabila a garin da aka bata ba shi ne ƙarshen labarin Bani Isra'ila ba, sai dai buɗewar wani sabon babi, babi na zama, na gina al'umma, na fuskantar sabbin gwagwarmaya, ba da takobi ba, sai dai da imani, biyayya da tsoron Allah. Wannan ne ginshiƙin da Annabi Yusha'u alaihi salam ya kafa. Bayan duk abubuwan da suka faru na samun nasarori da kwanciyar hankali, wannan natsuwa ita ce alamar cewa babban aikin Annabi Yusha'u alaihi salam ya kusa cika, wato annabci. A wannan lokacin, Annabi Yusha'u ya tsufa, gashinsa ya yi fari, ƙarfinsa ya ragu, amma zuciyarsa tana cike da tsoron Allah da imani. Duk inda yake zaune, idan ya kalli ƙasar da idonsa, sai ya tuna da kwanakin da suka shigo ta cikin gajiya, zuciyarsu cike da tsoro, amma yanzu gashi suna zaune cikinta da izinin Allah. A sannan ne Annabi Yusha'u ya fahimci cewa ya kamata ya yi magana ta ƙarshe da mutanensa, wato maganar zuciya, ko mu ce tunatarwa, ko kuma ma dai mu ce wasiyya. Sai ya aika aka kira shugabannin ƙabilu, dattawa, malaman dokoki da wakilan jama'a na kowane gari. Suka zo suka taru a wani wuri mai tsarki, wuri mai natsuwa, inda aka saba yin tarurruka na tunatarwa. Lokacin da Annabi Yusha'u alaihi salam ya shigo cikin jama'ar, suka tashi tsaye cikin girmamawa, suna kallon tsohon annabi wanda ya rayu tare da su, ya yi yaƙi tare da su, ya yi haƙuri da raunin imaninsu, kuma bai taɓa yaudararsu ba. Annabi Yusha'u ya yi tsaye ya jingina da sandarsa, idonsa yana kallon fuskar jama'a. Sai ya fara magana cikin murya mai laushi, ya tunatar da su yadda Allah ya tsamo su daga Fir'auna, yadda ya tsallakar da su daga teku, da kuma yadda ya ciyar da su a hamada, ya ba su ruwa daga dutse, ya kuma saukar da dokoki daga sama zuwa gare su, ya kuma kori maƙiyansu a sauran yaƙe-yaƙe duk da ba su da yawa, kuma ya ba su nasara. Sannan ya tuna musu cewa duk abin da suka samu ba da ƙarfinsu ba ne, ba da dabararsu ba, sai da biyayya da taimakon Allah. Sai Annabi Yusha'u alaihi salam ya yi shiru na ɗan lokaci, sai ya kalli jama'a, sannan ya sauya murya ya ce musu, kada su ruɗu da nutsuwar da suka samu a yanzu, kada su manta da Allah a lokacin da suke cikin wadata kamar yadda suke tuna shi a lokacin tsoro. Ya gargaɗe su da kada su bi gumakan mutanen da suke kewaye da su, kada su ɗauki al'adunsu, kada su haɗa bautar Allah da bautar wani abu daban. Ya faɗa musu cewa Allah mai gaskiya ne ga alkawarinsa, idan sun yi biyayya, albarka za ta ci gaba da tabbata, idan kuwa sun kauce, sakamako zai zo musu. Bai ɓoye musu gaskiya ba, wannan wasiya ba ta tsoratarwa ce kawai ba, wasiya ce ta ƙauna irin wadda annabi ke yi wa mutanensa domin son su tsira a bayansa. A ƙarshe, ya ce musu a fili ya san rayuwarsa ta kusa ƙarewa, sannan ya ce dukkan annabawa suna mutuwa, amma kalmar Allah ba ta mutuwa. Kuma ya roƙe su su dage a kan hanya ɗaya, wato bautar Allah kaɗai. Ya ce musu idan kuwa sun kasa jurewa suka kauce, to su sani cewa sakamako zai zo musu. Wasu sun yi kuka sosai, wasu suka yi shiru suka kasa magana.
Wasu suka yi rantsuwa akan za su ci gaba da biyayya. Bayan wannan taro, mutane suka watse, kowanne ya koma garinsa da zuciya cike da tunani. Annabi Yusha'u alaihi salam kuwa ya ci gaba da zaman natsuwa, yana yin ibada, yana godiya ga Allah da ya kai shi ganin cikar wannan alkawari. Bayan wani lokaci, Annabi Yusha'u ya keɓe kansa daga jama'a, sai addu'a da tunani. A wannan keɓantuwar ne Allah ya karɓi ransa cikin salama. Ba a ambaci wata fitina ko rikici a lokacin mutuwarsa ba. Ya mutu a matsayin annabi, jagora kuma amintacce mai cika alkawari. Mutuwarsa ta zo wa Bani Isra'ila da nauyi, amma ba da ruɗani ba. Sun san ya bar musu hanya bayyananniya, sun san dokokin Allah, sun san abin da zai tsare su da abin da zai halakar da su. Wannan shi ne babban gadon da Annabi Yusha'u ya bar musu, ba wai mulki ba ko tarin dukiya. Da rasuwar Annabi Yusha'u, wani zamani ya rufe, zamanin annabawa masu jagoranci, kai tsaye ya tsaya a nan. Bayan haka, Bani Isra'ila suka shiga sabon zamani, zamanin da za su dogara da abin da aka bar musu, wato dokoki, alkawari da alhakin zaɓi. A nan ne tarihin Annabi Yusha'u ya cika cif, daga bawa mai biyayya ga shugabansa, wato Annabi Musa alaihi salam, zuwa matsayin jagoran da ya shigar da al'umma cikin ƙasar alkawari, sannan ya bar su da gaskiya a fili ba tare da ruɗani ba. A nan muka kawo ƙarshen tarihin babban jagora Annabi Yusha'u alaihi salam, magaji kuma halifan Annabi Musa alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin jin tarihin wani annabin da za mu zo muku da shi. Ku yi mana liking na wannan bidiyon, sannan ku yi share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da abokan arzikinku domin su ma su samu waɗannan tarihukan su amfana. Kuma ku dinga faɗa mana ra'ayoyinku a cikin comment section. Idan kuna da tambaya, insha Allah za mu yi ƙoƙarin amsawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.